Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da mu a cikin cigaban littafin Dajin Shiga da Shiri. Littafi na biyu kuma cigaban littafin Dillalin Mutuwa, wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Zinariya ta gama hallaka miyagun aljannun da ke binta a baya, sai ta fuskanci gaba, ai sai ta yi tozali da tashin hankali mai girma, domin wata gagarumar wuta ce ta shafe ko'ina ta tunkaro Zinariya. Ho ho ho! Hankalin Zinariya ya tashi da hango wannan masifa. Zinariya ta ji kamar ta juya da baya, amma sai ta tuna da maganar mahaifinta Sadauki Asifu. Yakan ce mata, ya ke ‘yata, ke ‘yar baiwa ce, domin a duk lokacin da kika tunkari mutuwa gaba da gaba, to ita kuma mutuwar gudunki take yi. Saboda haka lallai kada ki ji tsoron mutum ko aljan. A duk lokacin da kika yi ido biyu da masifa, kada ki yadda ki juya mata baya. Ya ci gaba da cewa, ‘yata, lallai ki sani, a duk lokacin da kake ƙoƙarin guduwa wa mutuwa, to fa za ka riske ta a gaba. Amma idan kuka yi arangama kuka goga, to fa ke ce mai nasara danƙari. Kawai sai Zinariya ta kurma ihu ta tunkari wutan nan kai tsaye ta kunna kai cikin wutar. Wani masifaffen zafi ne ya ratsa sassan jikin Zinariya, amma ba ta iya cin namanta ba. Sai dai tsananin zafi, numfashinta na yunƙurin ɗaukewa. Amma tsananin naci game da dauriya da son cika buri, sai Zinariya ta ci gaba da tafiya a cikin wutar. Ko da dagiyanta ya yi dagiya, juriya ta yi juriya, tsananin ƙarfin wutar sai ta riƙa yunƙurin tura Zinariya baya, amma a haka ta ci gaba da motsawa tana ƙara gaba. Kayya! Ai sai wasu miyagun karnuka masu siffar zakuna suka keto wutar. Zinariya ta kwarara ihu ta zare wata jar takobi ta afka ma karnukan nan da sara da duka, duk inda suka kai mata, inda su kuwa suka kai mata yaga gami da wabta. Zinariya ta riƙa zillewa tana datse kawunan karnukan nan, duk wanda ta sara sai ya tarwatse ya yi iska. Sai da Zinariya ta yi sa'a guda tana tafiya a wannan wuta gami da goga baƙin artabu da jajayen karnukan nan, sannan ta fita a cikin wutar. Ta tsinci kanta a wani yanki na tsibiri wanda yake zagaye da wasu dogayen bishiyoyi masu siffar ɗan adam. Ai Zinariya na fita a cikin wutan nan, tsananin masifar zafi da raɗaɗi da ta sha a wannan wuta, sai ta yanke jiki ta faɗi, ta riƙa nishi gami da haki tamkar za ta mutu. Daƙiƙa 5 da faruwan haka sai jikinta ya riƙa wani baƙi, ta fara kumbura kamar za ta fashe. Zinariya ta kalli jikinta, tabbas akwai matsala, wutar ta mata illa, tana buƙatar magani. Zumbur ta miƙe kamar ana jiran miƙewarta, sai wasu daka-dakan Nan take wasu ɗima-ɗiman mariddan aljannu suka fara durowa daga saman bishiyoyin nan masu siffan bil'adama danƙari. Aljannun suka yi sahu-sahu a gaban Zinariya. Ta kalle su ta ga yawansu ya wuce misali, har ta sa hannu a ɗamararta da niyyar zaro takobinta, sai tana da laluran da ke jikinta, lallai ba ta da lokacin faɗa, tabbas magani take buƙata. Sai ta ɗauke hannunta a bisa takobin, sannan ta fara ja da baya, inda aljannun suka fara takowa suna tunkaro ta. Sai da ta kai taku 12 sai ta kwarara ihu ta sheƙo da gudu ta tunkaro aljannun nan, su ma suka tunkaro ta a guje za su yi gaba da gaba ɗanƙari. Sai da ya rage shaura ƙiris su haɗu, sai Zinariya ta kwarma ihu ta yi wani namijin yunƙuri gami da ambaton wasu kalaman tsatsuba. Tuni Zinariya ta tashi sama ta tsallake aljannun nan ta dire a bayansu. Tsananin mamaki ya kama su, inda suka juya a tare kawai sai suka ga Zinariya ta fita a guje tamkar fitan kibiya, inda ka san walƙiya ko zuciya haka Zinariya ke tsula gudu. Haka su ma jama'ar aljannun nan suka rufa mata baya suka bi ta a guje suna jifanta da kiɓau, takobi, majaujawa da shauran kayan yaƙi. Amma ina, haka Zinariya ta daga gocewa tana kuma karta gudu. Kuma a wannan hali ne Ta riƙa figar wasu nau'in ganyayyaki tana ci kamar akuya. Sai da Zinariya ta tsinki ganyayyaki 990 ta cinye, kawai sai ta tsaya cik tamkar an kafa mashi ba ta motsa ba, har jama'ar aljanun nan suka ƙaraso suka kewaye ta, inda Zinariya cikinta ya riƙa murɗawa tana yunƙurin amai. Tsawon daƙiƙa 5 tana yunƙurin amai, sannan aljanun nan na kewaye da ita suka zuba mata na jiyamu da jajayen idanunsu mai kama da garwashin wuta. Can Zina ta yi wani yunƙuri mai ƙarfi ta watso wani baƙin amai mai zafi. Tsananin zafin aman nan in ya sauka a kan ƙananan tsirrai bushewa suke su ƙone. Sai da Zina ta yi daƙiƙa 10 tana wannan amai ta baki ta hanci, ta yi mugun tagayyara, jikinta ya saki, idanunta suka yi jajajir. Bayan ta gama aman sai baki ɗaya duniyar ta fara juya mata, inda ta riƙa ganin sama a ƙasa, sannan aljanun da suke kewaye da ita suka riƙa ɓarka mata dariya. Ta riƙa ganin kowane aljani ɗaya a biyu. Zina ta dafe kanta sannan ta kwarara ihu. Dakarun aljannu suka kwarara ihu suka yi kan Gimbiya Moya domin cika umarnin shugaba Karma. Ho-ho, wani kaya sai amale, wani jaki. Gimbiya Moya ta kurma ihu ta yi wani yunƙuri ta tashi sama ta dira tsakiyar aljanun nan. Kayya, wuyar aiki ba a fara ba, domin tamkar wutar kara haka ta riƙa aika maƙiya lahira. Duk inda ta juya kisa take irin kisan da ake cewa kisan gilla. Ta riƙa yin alkafira a sama tana watso wuta, aljannu suka riƙa kamawa da wuta suna babbakewa. Al'amarin ya yi muni domin jini ya yi ma ƙasa zane, gawawwaki suka yawaita, bishiyoyi suka kama da wuta, inda ƙoramu suka riƙa ambaliya. Kai ko da masifa ta yi masifa sai jama'ar aljannu suka ja da baya suna mamakin shu'umancin Gimbiya Moya. Ga ta ƙaramar yarinya 'yar shekara 12 amma tana ji da ƙarfin dantse gami da iya sarrafa takobi, ga ƙarfin tsafi ga shu'umanci tamkar aljana. Gimbiya Moya ta ƙare wa jama'ar aljannu kallo, ta ga tsananin tsoro gami da razana a tare da su, sai ta ƙyalƙyale da dariya, ta nuna su da tsirin takobi ta ce, "Kai ƙananan shaiɗanu, lallai ku sani ni annoba ce, sannan ni ajali ce mai tadda na kwance. Matuƙar ka ja da ni to fa za ka mutu a banza." Ta daka musu tsawa gami da ɗaga murya tana cewa, "Kai la'anannu, lallai kuna da zaɓi biyu, ko dai ku tarwatse ku kama gabanku ko kuma ku yi mummunan ƙarshe." Da yawa aljannu suka tashi sama, wasu suka ɓace ɓat, inda wasu suka nutse cikin ƙarƙashin ƙasa domin neman tsira. Cikin lokaci ƙanƙani aka nemi jama'ar aljannu aka rasa, face shugaba Karma a tsaye shi kaɗai yana cika yana batsewa. Gimbiya Moya ta dube shi ta daka masa ta ce, "Kai wawa, shin baka ga jama'arka abin tunƙahonka sun watse ba? Lallai zan baka wata dama guda ɗaya, shine ka ɓace a gabana ko kuma ka mutu, mutuwa irin ta karnuka." Shugaba Karma ya daka wa Moya tsawa ya ce, "Ke yarinya, bari murna, karenki ya kama zaki, shi wannan zaki shi zai hallaka ki." Ya ɗaga murya gami da nuna Moya tsirin mashi yana cewa, "Tabbas sai na kai ki gurin sarkina domin ya sha jininki." Gimbiya Moya ta kece da dariya ta ce, "To namiji, taho mu gwabza mu ga tsakanin ni da kai waye zai mutu kuma waye zai rayu." Oho! Sarkin yaƙi Karma ya kwarara ihu ya karta takobinsa a ƙasa ya kan Moya yana ihu gami da kururuwa. Ko motsawa ba ta yi ba har ya ƙaraso gare ta ya kai mata suka carab ta riƙe takobin. Wuf ta kafta man mari, tuni wasu taurarin masifa suka bayyana a idanunsa, da ƙarshe duhu ya mamaye idanun ya daina gani, inda ya kama dubi-dubi. Gimbiya Moya ta kece da ta ce, shi nan yaro kai ta ce, "Shi kenan yaro, kai da gani har abada. Sannan a wannan dajin karnuka za su yi kalaci da namanka." Ta saɓi karanto wasu dalasiman tsafi game da warkokin surkulle, tsafi gaskiyar mai shi. Kawai sai ga wasu gayyan karnukan jeji marasa adadi sun keto daji suka tunkaro sarkin yaƙi Karma suna wani gunji gami da ƙaran sun ga abinci. Danƙari, ai ko da sarkin yaƙi Karma ya ji kukan karnukan jeji sai ya ruɗe ya kama kwarara ihu yana neman taimako domin baya ganin komai. Gimbiya Moya ta ƙyalƙyale dariya ta ce, "Gara ma ka daina ihu, mutuwarka ta tsaya." Tuni karnukan suka yi mata dirar mikiya, tuni suka mai kaca-kaca suka cinye namanta, suka cinye. Sannan Gimbiya Moya ta yi gaba abinta tana ƙyarta dariyar ƙeta. A can farin dutse kuwa, Dutse ne mai tsananin tarihi a duniya, domin akwai manyan hatsabibai abubuwa guda huɗu. Abu na farko, akwai wani baƙin ifiritin aljani wanda yake rayuwa a wani tsauni yana gadin wata baƙar takobi tsawon shekaru 990 tun bayan da Sarki Surkuzu ya yi yaƙin duniya da wannan takobi lokacin da aka yi mar wasu miyagun raunuka, ya tabbatar ba zai rayu ba, sannan ya lura hankalin sadaukan aljannu da mutane ba sa da wani buri face su mallaki baƙar takobi da yake yaƙi da ita. Sai ya daki ƙasa ya ɓace ɓat, bai bayyana ba sai a farin dutse inda ya haye wannan tsauni, sannan ya wakilta Ifritu minal jinni cewa ya zamo mai gadin baƙar takobi. Lallai kada ya yarda wata halitta ta mallaki wannan takobi har abada. To tun daga wannan rana shaiɗanun aljannu da hatsabiban mutane suka riƙa kawo ma takobin nan farmaki, sai dai ba sa samun nasara, domin komai yawan runduna, komai shu'umancin mutum da aljan, Ifritu minal jinni sai ya ga bayansu. Sannan akwai hular Sarki Malikus Saifi ɗan Ziyar Zanin da take cikin wata rijiya wanda babu komai a wannan rijiya face manya-manyan kifaye masu shan jinin mutum da aljan. Sannan akwai sulken yaƙin Sarki Nu'umanu da ke saƙale a wata bishiya mai taken bishiyar ƙwanƙwamai, domin babu wani halitta mutum ko aljan, tsuntsu ko dabba da ya taɓa kusantar bishiyar face ya mutu. Tabbas saboda jarumai da ƙaƙurai na aljannu da mutane sun yi ƙoƙarin kaiwa ga bishiyar nan, amma a ƙarshe babu wanda ya rayu. Sai kuma farin zobe mallakar aljana Marliya mai taken 'yar mutuwa. Ita ta kasance almajira ce a makarantar koyar da tsatsuba na duniya. Shugaban makarantar Aljan Karzus, Aljani Karzus, shi ne ya sana'anta zoben mai matuƙar amfani, domin matuƙar zoben na hannun mutum ko aljan, to fa babu wani kaifi ko tsini da zai yi tasiri a jikinsa. To tsananin hatsabibanci da shaiɗanci irin na aljana Marliya sai da ta san yadda ta yaudare shi ta hanyar nuna masa tsiraicinta, inda ta bayyana mai surarta, ta bayyana tsirara haihuwar uwarta a turakansa. Ai ko da aljani Karzus ya ga Marliya a wannan hali sai hankalinsa ya gushe, ya shagalta game da ɗimauta, ya buɗe baki ya kasa rufewa, ya kasa motsawa a inda yake zaune har ta iske shi ta zauna a cikinsa, tuni komai ya lalace. A haka ya tarar da ita, ita kuma ta yi nasarar cire zobe, take ta soke shi da wuƙa ya mace. To tun daga lokacin da ta mallaki wannan zobe, ta gina wani ƙasaitaccen fada a farin dutse, ta mallaki dakarun aljannu 70,000 suna ba ta kariya. To Jajira ta sauka a wannan dutse ne da niyyar sai ta mallaki waɗannan abubuwa guda huɗu, komai rintsi. Lallai ta yi rantsuwa da girma da daraja na iyayenta da suka sai da ransu domin ta zo wannan duniya, sai ta mallaki waɗannan abubuwa. Ai tana dira a wannan tsauni sai ta tunkari tsaunin domin ta yi arangama da Ifritun minal jinni. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Dajin Shiga da Shiri, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirai Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So yanzu za mu ɗora da littafi na uku tun da yana gare mu. Kai tsaye Jajira ta tunkari dogon tsauni. Shi ma dai dogon tsauni fari ne sol tamkar farin dutse, sannan akwai wani wawakeken kogo a wannan tsauni. Tana wani huci kai ka ce macijiya ce da aka kwashe wa 'ya'ya. Ai tana zuwa dab da tsaunin sai aka rabka wani sakaran ihu, baƙin kogon nan ya kama da wuta. Gagga-gagga wutar ta rufe ko'ina, babu hanyar wucewa, ko saurarawa Jajira ba ta yi ba. Kawai sai ta ratsa ta cikin wutar kamar a juye ma wutar, kamar wutan nan ta kasance ruwan teku. Domin Jajira na shiga wutar, take wutar ta mace murus, ta danna kai cikin ƙoƙon tsaunin. Kwatsam sai tsaunin ya kama girgiza, yana rawa yana tangal-tangal kayya. Ai kankace haka tsaunin ya yi bindiga ya tarwatse, gurin ya zamo fili fetal tamkar ba a taɓa halittar wani tsauni a gun ba. Sai ga Jajira ta bayyana a sarari ita kaɗai a saman farin dutse, inda ta shiga sakin wata ƙaƙƙarfan iska gami da wasu dararraku marasa kan gado. Ita dai tana tsaye cik a guri guda, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi, tamkar gunki a rataye iska. Iska na kaɗawa, gashin kanta tana riƙe da Iska na kaɗa gashin kanta, tana riƙe da takobinta mai Tambarin zaki, sai wani ƙaramin maciji ya bayyana a gabanta. Ta ƙurawa macijin idanu, sai macijin ya riƙa girma yana kumbura yana ƙara tsawo, sannan a hankali ƙaramin maciji ya zamo ƙaton maciji, wanda girmansa ya wuce misali, kaurinsa ya yi kaurin bishiyar kuka, tsawonsa tamkar itaciyar rimi. Kumurcin macijin ya miƙe tsaye ya yi rimi tamkar zai taɓo sama, ya fasa kai ya kawo ma Jajira sara ta kauce, ya sari iska. Macijin ya watso mata ruwan dafi tamkar feshin wuta, ta daka tsalle ta yi sama ruwan dafin ya wuce ta ƙarƙashinta, ya je ya samu wata ƙatuwar bishiya tamkar gari, haka bishiyar ta rididdige. Jajira ta kalli garin bishiyar lokacin da iskar ke ɗibarsa cikin shammata. Kumurcin macijin ya yi rimi ya daki ƙirjin Jajira da ƙaton kansa, tsananin zafi da ƙarfin dukan sai da ta ƙwalla ƙara ta yi sama tamkar ƙuda wani ƙaton ta je ta daku da wani ƙaton dutse, kanta ya fashe, jini ya wanke mata fuska. Kafin Jajira ta yunƙura ta miƙe, tuni macijin ya kawo mata sara da sauri irin na walƙiya ta kauce. Saran ya sauka a bisa ƙaton dutsen, take shi ma ya rididdige kamar gari. Kafin Jajira ta yi wani yunƙuri, tuni macijin ya zagaye ta, ya nannaɗe ta, ya matse ta kamar zai markaɗa ta. Tsananin masifan zafi da zugi na matsarta da macijin nan ya yi, ta riƙa kwarara ihu domin ji take numfashinta na ɗaukewa yana dawowa. Tabbas ta san tana dab da mutuwa domin ta yi imani wani lokacin numfashinta ba zai dawo ba. Nan fa ta fara neman mafita domin tana dab da mutuwa a hannun wannan tsinannen macijin. Can ta yi wani yunƙuri ta malƙwasa wuyanta, ta ƙoƙarta ta kai bakinta jikin macijin, iya ƙarfinta ta ware ta kafta macijin cizo, ta rintsa idanunta ta yago naman macijin, jini ya yi tsirtuwa, wani masifaffen zafi da raɗaɗi ya ratsa ilahirin sassan jikinsa. Tilas macijin ya ware Jajira, ya warware Jajira, ya riƙa zirga-zirga saboda zafi. A fusace macijin ya ƙara kawo mata sara, ko motsawa Jajira ba ta yi ba, kawai sai ta saita bakin macijin, ta zura takobinta a ciki, ta karkaɗa, take ta yi macijin miyagun raunuka a bakin maciji. Hoho! Wani ihu macijin ya kwarara ya miƙe tsaye ya yi rimi, sai ya rikiɗe ya koma wani narkeken ƙaton basamudan aljani, ya kwarara ihu. Ya nuna Jajira da tsinin mashi ya ce, "Tsinanniya, lalle ke ba mutum ba ce, shaiɗaniya ce kawai duniyar shaiɗanu." Ya yi shiru yana kallon Jajira cikin mamaki game da ta'ajjabi. Ba komai ya sa wannan ifiritin aljani mamaki game da ta'ajjabi face ganin ya gwabza yaƙi da rundunar mayaƙa marasa adadi daga jinsin mutane da aljannu da tawaga ta dodanni, ya yi galaba a kansu, sannan hatsabiban aljannu matsafa da hatsabiban matsafa daga jinsin mutane sun goga yaƙi da shi, amma duk ya sada su da ajalinsu cikin sauƙi. Kawai sai yau ga yarinya 'yar ƙarama da bata wuce shekara 12 ba ta zamo mai alaƙaƙai har tana mai manyan raunuka, wanda a tarihinsa fiye da shekaru 3000 ba a samu wanda ya taɓa zubar masa da jini ba. Ya kalli yarinyar nan ya daka mata tsawa ya ce, "Yarinya, wace ce ke, ko mai kike nema a wannan tsauni?" Jajira ta bushe da dariya, ƙarshe ta ɗaure fuska ta ce, "Kai mahaukacin aljani, lallai ka sani babu wata gaba tsakaninmu, kawai burina in mallaki baƙar takobi wanda kake ba kariya. Lallai ka sani babu wani ƙarfi na dantse ko na takobi da zai hana ni mallakan wannan takobi. A bisa ga haka ina baka shawara da ka miƙa min takobin domin ka rayu." Jajira ta girgiza kai ta ce. A lokacin da aka yi taho mu gama tsakanin yarinya Jajira da ifiritin aljani, sai suka kacame da azababben yaƙi mai taken sai bayan raina. Tabbas aljani Ifiritu ya fi Jajira ƙarfin dantse, to amma ita kuma ta fi shi mugun zafin nama game da iya sarrafa takobi, inda ta riƙa tsalle mai zilliya tana kai mar miyagun farmaki. Sai da suka shafe tsawon sa'a guda suna kafsa yaƙi, amma babu wanda ya nasara yankan jikin abokin karawansa. Suka ja da baya, aljani ya ƙare wa Jajira kallo ya ga irin ƙanƙantarta amma tana gogawa da shi. Ransa ya ɓaci, ya kama cika yana batsewa yana kamar zai fashe. Tsananin baƙin ciki da takaici ya ji wani dunƙulallen abu ya zo mishi wuya, ya toshe ran maƙogwaro. Tabbas in ya haɗiya mutuwa zai yi, sai ya kwarara ihu ya runtumo a guje yana gunji da niyyar tsinke kan Jajira jajirtacciya. Hohoho, shaiɗani shaiɗani ne, sai da ya rage saura ƙiris ya dira a kanta.
Sai ta daki ƙasa, take ta ɓace ɓat. Nan fa Ifritu ya kama kwarma ihu yana neman ta. Kwatsam sai ya ji dariyarta a bayansa, da sauri ya waiga ya tozali da ita a cikin wata irin baƙar ɗamarar yaƙi. Ya buɗe baki zai yi magana, sai ya ji dariyarta a bayansa, da sauri ya waiga, nan ma sai ya tozali da Jajira cikin jar ɗamarar yaƙi. Abin ya ba shi mamaki, da sauri ya waiga ya ga har yanzu Jajira na tsaye a bayansa tana murmushi cike da baƙar ɗamaranta na danƙare tsafi gaskiyar mai shi. Ai sai ya ji gabas da yamma, kudu da arewa ya ɗauki dariyar Jajira, kuma duk inda ya waiga ita yake gani cikin ɗamarar yaƙi kala daban. Aljani ya kwarara ihu ya saɓi karanto kalaman surkulle, amma sai ya ji bakinsa ya sarƙe ya kasa furta komai. Ya fusata ya zare takobi ya kwarara ihu, kawai sai ya ga takobin hannunsa ta suɓuce ƙasa, ta narke ta zama ruwa ta bi lafiyar ƙasa. Lamarin ya firgita shi kuma ya ba shi tsoro, domin duk wani mataki da ya yi ƙoƙarin ɗauka abin ba nasara. Al'amarin da ya karyar da zuciyarsa kenan a karon farko, takaici ya rufe shi, sai ya durƙushe a bisa gwiwarsa ya kurma ihu sannan ya fashe da kuka. A lokacin ne Jajira ta haɗe guri ɗaya, sannan ta bushe da dariya. A ƙarshe ta ɗaure fuska ta haɗe rai tamkar ta hango ajalinta nuna Ifritun aljanu ta ce, "Kai aljan, lallai ka sani, lallai ka sani wani wan wani ne kuma wani baban wani ne. Haƙiƙa ka daɗe kana kashe manyan mazaje, sarakuna da matsafa a yunƙurinsu na son mallakan baƙar takobi. To kai ma yau za ka mutu domin ni ce ƙaddararka wacce za ta tura ka kiyama." Cikin taƙama da nuna isa da kuma izza ta nufi baƙar takobi da niyyar ta ɗauka. Ai sai Ifritu ya kwarara ihu, ya yi wani yunƙuri ya miƙe ya yo kanta a makance. Jajira ta fusata ta juya a fusace ta yi mar wani irin kallo gami da ambaton wasu kalmomin tsafi haruffa huɗu. Take wani haske ya fita a cikin idanunta, hasken ya shiga kunnuwan Ifritu da hancinsa da bakinsa. Cik Ifritu ya tsaya ya ƙame a guri guda tamkar an kafa shi. Ilahirin jikinsa ya kama kumbura yana haɓaka, ya kumbura ya yi dam, take jikinsa ya kama tsatsagewa, ya kama zuban jini ta ko'ina a jikinsa. Jajira ta nuna shi da babban yatsarta, dam ya yi bindiga ya tarwatse, hatta namansa ya bi iska. Kawai ƙoƙon kansa ne ya faɗo ƙasa. Jajira ta sa ƙafa ta yi ƙwallo da shi, kan ya yi sama ya luluƙa ya ɓace a cikin gajimare. Kawai sai ta kwarara ihu ta sanya hannu ta ɗauki baƙar takobi ta ƙara rabka ihu ta ɗaga takobin ta ce, "Mama, na yi nasara." Sannan ta sauke hannayenta babu zama balle hutu. Kawai sai tunkari rijiyar halaka domin ta ɗauko hular sarki Maliku Saifu ɗan Ziyar Zanin. Babu tsoro balle fargaba a idanunta. A can kuwa baƙin tsauni jama'ar gajerun aljannu masu kauri gami da faɗi da rabka-rabkan kai sun tunkari Zinariya, suna riƙe da miyagun makamai masu dafi da tsananin kaifi da niyyar su yi kace-kace da namanta. Sai da ya rage saura bai fi taku 7 ba su ƙarasa inda Zina ke kwance yashi a ƙasa tamkar ta mutu zumbur, sai ta miƙe tana riƙe da wasu ƙaran takubba a hannayenta, idanunta sun kaɗa sun yi jajawur, jijiyoyin jikinta sun kumbura sun yi burɗin-burɗin, ƙwanjinta sun kumbura, bakinta na fidda hayaƙi, kunnuwanta suna motsawa, gashin kanta na yawo a cikin iska. Zina ta ƙare ma aljannun nan kallo, sannan ta rabka wani sakaran ihu wanda ya karaɗe ilahirin tsaunin. Itatuwa suka kaɗawa, ƙoramu suka fara ambaliya, inda duwatsu suka amsa. A ƙarshe ta daka ma aljannu tsawa tana cewa, "Kai jinsin shaiɗanu, lallai fa ku sani ni Zinariya ce." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun karanto muku littafin Dajin Shiga da Shiri. Ci gaban littafin Dillalin Mutuwa na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.